A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Da yake da fari dai muna so mu ba wa 'yan uwa haƙuri bisa wato tsayar da mutane da muka yi da sauransu. Amma kuma misali idan muka yi la'akari bisa shi wannan tafiya da muke yi, muna yi ne muna tabligi, wato muna isar da duniya saƙon shi jagora da sauransu irin wayannan. To shi ne zai zamana cewa dai a yi mana haƙuri. Idan aka yi lihazi bisa wannan, sai ya zamana cewa babu wani matsala da sauransu irin wannan. Insha Allahu, kamar yadda jiya muka yi magana, muka yi batu akan wato shi ma'anan shi wannan tattaki, wato ma'anansa, me ma'anan shi wannan tattaki. Insha Allahu yau bisa kudircewan Allah za mu yi batu ne akan wato akan waye ya fara wannan tattaki, sannan kuma wasu hadisai wanda Sheikh zai ambato akan shi wannan falala na wannan tattaki, wato da kwadaitarwa da a'immai wanda suka yi na wannan tattaki. Insha Allahu wanda zai faɗa mana irin wato wayannan kalmomi wato masu amfani shine Sheikh Ahmad Mu'azu daga garin Kaduna. Falnastaqbiluhu bi salati ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. To a gurguje, kamar yadda aka yi bayani, ganinmu a wannan hanya yana nuna cewa tafiya ce wacce take da hadafi. Kamar yadda kuma malam ya yi magana akan cewa wane ne wanda ya fara assasa wannan tafiya da ake yin ta daga birnin Najaf zuwa garin Karbala domin ziyaran Abi Abdullahi Hussein alaihi salam. Kamar yadda ruwayoyi suka yi ishara cewa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Jabir bin Abdullah al-Ansari shine mutum na farko a tarihi wanda ya fara ziyartar kabarin al-Imam al-Hussein bayan shahadansa. Tun daga wannan lokaci ziyara zuwa Karbala ta zamto wata sunna ce wanda sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya fara ainihin samun lada da ita, wanda har izuwa yau ya zamto an ci gaba da ɗabbaka wannan sunna ɗin, ana kuma ci gaba da aikata ta tare da irshadin ma'asumai alaihi salam. Amma dangane da hadisai da suka yi bayani da kwaɗaitarwa akan falala da mahimmanci na tattaki, za mu taƙaita da ambatan hadisi guda ɗaya daga sahabin Imam Jafaru Sadiq wanda ake cewa Muawiya bin Wahab. Ya zo a ruwaya, Muawiya bin Wahab yana cewa na shiga ziyara gurin Abi Abdullahi Sadiq alaihi salam, sai na tarar da shi yana sallah. Yake cewa sai na jira har Imam Sadiq ya kammala ibadarsa. Yayin da Imam ya kammala ibada, sai na ji shi yana addu'a a cikin sallah, wato ainihin bayan kammala ta kenan, yana cewa: "Ya man khassana bil karama wa wa'adana shafa'a." Wato Imam yana tawassuli ga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya wanda yake ɓance mu da karamci, ya mana alkawarin ceto. Ya ci gaba da tawassuli. Sai Imam a ƙarshen ruwayan, wanda shine makɗaɗin da ke da alaƙa da tattaki, sai yake cewa: "Allahumma irham tilkal wujuh allati gayyarat shams." Ya Allah, ina roƙonka ka yi rahama ga waɗannan fuskoki da suke fitowa su taka ga Abi Abdullahi Hussein har su canza saboda zafin rana. Ya ci gaba da addu'a yana cewa: "Warham tilkal a'yunul lati jarat dumu'an mahabbatan lana." Kuma kai rahama ga waɗannan idanun da suka zubar da ƙwalla domin tausaya mana. Har zuwa inda Imam yake faɗi alaihi salam cewa: "Allahumma inni astaudi'ka tilkal anfus wa tilkal abdan hatta tarwihim inda al-hawd yawm al-atash." Imam yake cewa ya Allah, ina baka amana na su waɗannan mutane da suka fito domin ziyaran Sayyidu Shuhada. Ya Allah, ka ci gaba da kulawa da su har zuwa lokacin da za ka shayar da su da ruwanka na Alkauthara a rana na kishi. Kaga wannan ruwaya, idan muka fahimci risalan da take isali, shine mahimmancin mutum ya kasance cikin wanda suke ziyaran 40 ko da so ɗaya a rayuwa, domin wannan zai sanya shi ya zama cikin waɗanda wannan ruwaya na Abi Abdullahi Hussein ko kuma na Imamu Sadiq ta shafe shi. Waɗannan addu'o'i ɗin da Imam ya gabatar ya zama ta shafi wanda ke ainihin ziyara zuwa kabarin Imamul Hussein alaihi salatu wassalam. To a taƙaice kenan insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.